Shehunan malumma da ‘yan uwana almajirai da mahadarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar a hadartar wannan bigiri da aka shirya wannan taruwa tamu domin mu nuna wa Allah godiya, don in aka yi maulidi godiya ake ma Allah da farin ciki ko Allah ya ba mu manzon Allah wanda shine mihrabul wujud, kuma shehu ya ce akwai na gaba wajhul wujud, kuma babul wasli lil mutahaqqiq. To maudu'i na ko abin da na ji malam ya faɗa, abin da aka ce za a tattauna shi ne lamarin Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salatu wassalam. To ni sai nake ganin ko zaɓi ne, zan ɗau Sayyida Fatima a matsayinta na sahabiya, ko zan ɗauke ta a matsayinta na zan ɗauke ta ne a matsayinta na sahabiya, ko kuma a'a zan ɗauke ta ne a matsayinta na 'yar annabi, ko kuma zan ɗauke ta a matsayinta na khadimar annabi, ko kuma a'a zan ɗauke ta a ma'aunin ruhi, jasadi, tsoka, kalbi. Kaga inji kenan. Dan kai in aka cire tsokarka, aka cire zuciyarka, aka cire ruhinka, ka koma ne. To sai da Zara ke. Malamai sun yi magana, in muka ɗauka a matsayin sahabiya ko wato in an zo abinda mafi yawancin zangunan zukatanmu suke ɗauka in ana maganar sahabbai, to su suna an yi exception ɗinsu, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Dukka wata falala da aka haɗa sahabbai a cikin ta annabi ya faɗa, to akwai su a ciki, ko ba haka ba ne? Tunda sharaɗin kamar yadda malam ya yi ta'arifi waye sahabi, huwa mallaqiyan nabi, huwa mallaqiyan nabi wa amana bi wa mata ala zalik, ai mata ala imanihi bi. Ko sai da Fatima ta cika wannan sharaɗin. Sai da Fatimatu Zahra ta manta ita yar annabi ce. In muka ɗau hidima, in muka ɗau sahabbai manya, misali suna Abubakar, muka kalle su a matsayin ma'auni, to su ma za mu koyi yaya ake so da girmama sai da Fatimatu Zahra a gurinsu, don suna mata kallon yarwa kenan. In ma muna son mu zama mun waye sosai, to a gurin waɗannan za mu koyi yaya, tunda ba mu da kokonto akan tsakaninsu da ba mu da kokonto tsakaninsu da annabi. Lallai kan ba mu da kokonto tsakaninsu da iyalin Annabi Muhammadu. Sau da haka misali in aka ce Ali, Hassan, Hussein, Fatima, ko waɗannan su ma sun cika sharaɗin su zama sahabbai. Duka kariyar da annabi ya ajiye akan sahabbai da su a ciki. To mu daina jin in mun zo maganan sahabbai babu su, ko ba haka bane ba? Kuma in ka cire su, suna da wata falala ta daban da kuma Allah ya ce wa'annan na ahlul bait ta bakin manzo Allah, dan shi ma ya tuku ne anil hawa. Ko ba mu taba jin kokwanto in annabi ya saka mana sharadi. In ya zartar ta ne, in ya tabbatar ta ne, in ya kore ta ne. Shi kaɗai ne shari'u, ko ba haka bane ba? Shi kaɗai ne shari'u. To babu lokaci gaskiya, kuma Allah ya sani ba ni garin nan dan in zo maulidin nan da dawo. Kuma da na san ko da ke shi ya yi min wani ɗauri, ya je haɗa ni da kulli an tamke ni tunda ba zo ba. To hakika yan uwa, da mu da sahabbai ko Allah yana neman haƙƙin Annabi Muhammadu a kanmu.
Ko ba haka ba ne ba? Akan iyalin gidansa kuma sun yi ƙoƙari. Ko ba haka ba ne? Dan sai na Abubakar na cewa irqabu Muhammad fi ne fi ahli baiti. Na tuna muku irqabu Muhammadan fi ahli baiti. Sai na Umar kuwa ba yadda bai ba ko ya je gurin Imam Ali ban auren yan nan aka yi ta sama da ƙasa. Ko ba haka ba ne? Wannan yadda ta ban aurenta yar na Zainabul Kubra. Ko ba haka ba ne? Imam Ali ya aure ta da wasu tun sai da ta haifi ɗa. Sai na Umar ya zo ya ce to ta haifi ya to ka ban yan nan. Ya ce kai tsoho me za ka yi da ƙaramar yarinya? Ya ce na ji annabi ya ce kullu sababin wa nasabin wa saharin yanqati yawm al-qiyamah illa sababi wa nasabi wa sahar. Kuma fa Umar sarkin annabi ne, ashe ba gaba ba baya.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Idan da ya wadatu da wancan sarkatar ba zai kawo wannan hadisin ba. A'a, ina son ka bani yar in shiga dai ta ko'ina.
Subhanallah.
Eh, dan in samu aminci. Dan na ji annabi ya ce dukkanin wata sabab soyayya kenan. Ko? Da wata nasab ko kai dan uban waye. In aka tashi alkiyama to ba kai.
Subhanallah. Subhanallah.
Da kai da wanda ya haife kan duk nema kuke.
Subhanallah.
Ko kai sirikin waye, amma in kana son annabi ka wuce. Ko? Dan yanzu malam ya ga mai mana maganar ma'iyya. Ko ba haka ba ne? In ka kai mukamin san manzon Allah da ya fifici kowa, to almar'u ma'aman. Shi sa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi ƙoƙarin kunna mu, ko ba haka ba ne? Dan mu kai mata dama mu abu biyu ne aya fairar, ko akwai na uku? Salatan turaqina zikiri ne da soyayya, ba wani abu bayan wannan. Zikiri ya cire ma hijabi, soyayya ta baka ma'iya, shikenan. To yan uwana yayi baiwa akan sai na Fatima Zahra, wadda baiwan nan ba za ta iya misaltuwa ba. Akwai abubuwa da yawa kan matsalar haihuwarta da lokacin da aka haife ta bisa sabanin malumma. Ko ƙarshe dai daga sunna shekara 5 kafin aike, na ƙarshen ƙarshe a ce shekara 5 bayan aike, bisa sabanin malumma aka haifi sai na Fatima Zahra. Amma Allah ya ce da annabi bayan ƙadiyar da ta faru tsakanin shi da Asi dan Wa'ilu, Allah ya la'ance shi, dan yau ba dan Asi dan Wa'ilu ba jikansa ko?
Babu.
Ga dan Fatima, ga dan Fatima, ga dan Fatima, ga dan Fatima, har a tana akwai.
Haka yake jika annabi.
Ko ba za su kare ba? Ko? Wai da suka gamu bakin ƙofa suka yi hira, da ya shiga sai suka tambaye shi ma'aman kunta tatahaddas, sai ce ma'a zalika a bakinsa ko? Sai Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar.
Subhanallah.
Malamai sun yi ta kai kawo neman me ake nufi da alkausar, ko? Wasu su ce kausara, wasu su ce alkhairi mai yawa. Ni dai na tafi akan ƙarshen ayar ta fassara maka farkonta.
Subhanallah.
Ko ba ga ba ne? A to aka inna shani aka to baka da buƙatar neman me a farko.
Subhanallah.
Inna a'tainaka al-akthariyatu, me yawan baya ta yi ko ba ta yi ba? Marajal bahraini yaltaqiya ne Ali da Fatima kenan, bainahuma barzakhun, annabi Muhammad kenan, yukhraju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, Hasan da Husaini kenan. La ilaha illallah,
Subhanallah.
la ilaha illallah.
Subhanallah.
Annabi ya hana a zagi sahabbansa duka, ciki har da Ali da Fatima. Ya hana a ƙi sahabbansa duka, ciki har da Ali da Fatima. Ya kuma ware ya ce ka a zagi sahabbansa, ka a zagi Ali.
Tarkashi.
Ko ba ga ba ne? Ya hana kada a zagi sahabbai duka. Ko?
Na'am jika.
Ya kuma cire Ali ya ce ka ku zage shi. Man sabba aliyan faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Na ji tausayin al'umma da yawa. Na ji tausayin al'umma da yawa. Kalliya Umar yake da Sayyidina Ali.
Subhanallah.
Kalliya Sayyidina Ali yake da Umar.
Ah!
Kalli.
Niya sai na Abubakar yake da Umar. Wata tattaunawa da aka yi ta mai daɗi ko cikin jihar Kadiri na ga ya kata ko da Ali da Sayyidi Abubakar ko duk yadda za a yi aiki cikin a zaunar da al'ummar nan lafiya sun yi a samar da wahada daga ɓangaren guda biyu. Sau daga yan uwa, ni ma ba zawaita zan ba, amma ina son in gaya muku cewa san iyalin annabi wajibi ne a kan fardul aini, ko ba ga ba ne? Qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Qalu ya rasulullah man qurabatuka haula alladhina amarna Allah ko yajibu alaina mawaddatihim? Sai ce hum Aliyu wa Fatimatu wa ibnahuma. Sadaka wannan majalisi ya yi ƙoƙarin balansi sahabbai da girman su duka a gurin annabi muka ci da su tamfe, ko ba haka ba ne? An zo ayar mubahala, faman hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u min abna'ana, da abna'un dukkan su ƴaƴan musuluncin da ƴaƴan annabin, to Hassan da Husaini sun wakilce su.
La ilaha illallah.
Ya ce kowane mutum an saka tsatsansa jikinsa, ni na wa tsatsan an sa jikin ƴaƴan ƴaƴana. Subhanallah, akwai mai gogewa? Saboda ka zaka ji ya ce musu Allah wa'annan haƙula ibna ya wa ibna ya ibnati, ‘'ya'yana ne, ‘'ya'yan ‘'yata ne, Allah ka so su, Allah ina son su, inni uhibbu wa Allah ina son su, ka so su, ka so duk mai son su. Wata rana ai manzala ya ɗauko Imam Hassan akan wuyan shi ko yana tafiya, sai na Abubakar ya gansa ya ce kai madalla da wanda ya hau wuyan nan. Sai annabi ya ce me?
Madalla da wanda.
Madalla kuma da wanda aka hau wuyan.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Shi sa ta ake da yake cewa kusan tafiyar ba a yi ba su ko alayhi salatu llahi summa salamu ana ladal maula kamalar ridai alayhi salatu llahi thumma salamuhu wada sayru qalbi wa mahwa abai alayhi salatu llahi thumma salamuhu wa tulhiquni bil ali. Ba ka sani ba ko ba ka ba ne ba? Eh, in baka san su wani halin ake nufi ba, ka samu kaza. A'a, na ina? Na cikin bargo.
Ya mana.
To tafiyar kenan, kamalar raza'i ita ce farko. Ba yadda za a yi ka sami Allah baka bi hanyar da za ka samu ba, kuma dole sai ka nemi yardar Allah ta hanyar kwaikwayon ma zalago da ya samu wancan sai ce to wannan ce sai rukun shi ne ainihin kyauta ta da za a ba. Yayi gaba ya ce to Allah ka haɗa ni da alu. Eh, in ba ku gane ba to na cikin bargo. Sai gaba ya ce asiru bihi la ilaha illallah sahibul faida asiru bihi lillahi jalla jalaluhu wa fustu bi jam'in hina tamma fana'i wa khayyaba qalbi inda Ahmad la yura ko la ura amil ila al-aghyar ba'da baqa'i.
Subhanallah.
Subhanallah sahibul faida.
Eh mana.
Asiru bihi na tafi da annabi lillahi jalla dama sharadin sayru liqalbi ne lil Mustafa hibbi ila hadratu to na tafi da annabi Muhammad ba inda ba za a buɗe ba, ko akwai gunda ba za a buɗe ba. Lillahi jalla jalalatu busta bitin da na taho da annabi dole a bandu ina tamma fanayi.
Subhanallah.
Eh mana ba kayyaba kalbi sai zuciya ta ta yi hema ta tare inda Ahmad nan ga manzo Allah. Ba a taba gani na aminu ilal aghyar na karkata wajen wani manzo Allah ba, ba da ne ba a taba kai bayan na fito.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai ƙara cewa ara kullu shay'in ma halallahu batil fa haqqa yaqini iz amata gida'i alayhi salatu lillahi wa salamuhu bida hasruri bil amin ibadi.
Allah.
Ku ji tafiya ta cika?
Saboda yan uwa, mu fahimci abubuwa da yawa kan lamarin nan da mushkilatu da suke shigowa. Ni dai abin da na sani, wato dukkan mu nan almajiran manzon Allah, ko ba haka ba ne? Akwai takhasisi daga sahabbai, ko ba haka ba ne? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ko walladina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum. Radda aka fara census zamanin sai na Umar, ko sai aka fara ta gidan, sai ce kai ba ku da hankali, kuma ku katan ina ne, ku koma a fara ta gidan annabi farko, shi ne farko.
Eh.
Eh, wa yubda'u, da shi ake farawa, da shi ake cikawa, ko ya zo rabon ganima ya ninnin kama Hassan da Husaini. Dan Umar ya yi magana ya ce ubanka ya kai ubansu,
La ilaha illallah. Subhanallah.
uwarka ta kai uwarsu. Haka ya yi magana, ko ba haka ba ne ba?
Subhanallah.
Haka ya yi ta, ubanka ya kai ubansu,
La ilaha illallah.
uwarka ta kai uwarsu.
La ilaha illallah.
To dole ne kuma a kaddamar da su, a fifitar da su, ko ba haka ba ne?
Eh. La ilaha illallah.
Yanzu aka gama mana zancen ma'iyya, kana son ka huta? Eh, akwai nan wanda yake kokwanton sai da Fatimatu sai da sai ahli janna ce?
Mm.
To kawai sama ma'iyya zaka tashi a ina?
Ina.
So ta kawai ina zaka tashi? Almar'u ma'aman yawwa man tashabbaha bi qaumin.
Ahabba.
Akwai mai kokwanton sai da shababi ahli jannati a nan?
Na.
Eh, to zama tare da su a duniya, ka tashi da su a lahira. Haka sahabbai suke. Dan ba wanda zai ce mu a ce wa'annan sahabban sun ci amanar ko ba haka ba ne? Sai dai mu muna kallon su ya suka yi ma annabi mu ƙofa, ko ba haka ba ne?
Eh.
Amma addini yana ci gaba, ana update. Yadda addinin nan yake ko yadda aka yi kicin zamanin sahabbai ba haka aka yi ba daga baya. Lokacin da aka zo aka fara rubutu zamanin Umar dan Abdulaziz, ko to shikenan aka fara rubutu rubutu, sai kuma rubutu ya fara, sai ulum suka dinga, ko ba haka ba ne? Shi a gurin sahabi ba ruwansa da farillan alwala, ko da ruwansa da su? Kai ko da ruwanka da farillan alwala dole. Ba ruwansu da ba su san ma ba su ba a layin wai su san addini da farillan alwala suke ba,
Na.
ko ba a wannan layin suke ba. Kai kuwa yanzu dole kana da buƙatar a ce maka farillan alwala.
Mm.
Yawa. To saboda haka wallahi ko me ya raba annabi muna san sa.
Hazrat. Haka yake.
Tare aka yi tafiya da sai na Abubakar daga Makka zuwa inda za a hau dutsen, amma ya ce wallahi za ka ba za ka hau ba, ya sunkuya ya goya shi ya haura da shi.
La ilaha illallah.
Ko suka je gurin ga kogon, ya ce ya Rasulullah kan ka shiga, bara mu fara shiga, inda cinye ya cinye ni kai ka wuce.
La ilaha illallah.
An yi ko ba yi ba?
Haka yake.
Ya shiga yana lalubawa, yana lalubawa, yana lalubawa, ya ji ba komai, ya ce to shigo. Ko ba ga ba ne? Ya cire tubar ya tattoshe har kadiyar wannan maciji ya zo.
Mashi.
Ko ba haka ba ne? Amma lallai kam ya shiga tashin hankali. Malam ya kama mana aya. Shi kuma annabi ya san ba za a gansu ba. Shi annabi a nutse yake. Ah, ya Rasulullah. Kuma wallahi ya san za a yi wannan abun.
La ilaha. Haka yake.
Tun kan ayi drawing ɗinsa ne ma, road map ɗinsa ne. Duka abin da kuka ga an yi annabi ya san za a yi shi.
Wannan haka yake jika.
Jiya ina yi wa mutane lectures, na ce an zo an yi khandaku ko dutse ya ƙi fasuwa, ko ba gaba ne?
Mm. Yawana.
Suka kira shi ya zo yadda ki dutsen wuta ta tashi ya ce za mu ci rum. Na ce to za mu ci rum, ina dalilin yin gwalalan?
La ilaha illallah. Hazrat Rasulullah.
Kuma ba cikin tashin hankali yake.
La ilaha illallah.
To da annaba ciki a babu shi. Ya kamata mu rinka kallon mazala a wannan mahangar.
Subhanallah.
Daga yan Fatima muna san ta, ko ba dalili, ko ba haka ba ne, ko ba lada, mu abin mu a haka muke, ko ba dalili ko ba lada, saboda muna mata kallon wa mun samu alkhairi.
Mm. Haka yake. Haka yake jika annabi. Mm. Zan
Ko a kasuwa ka ci amanar dan mai gidanka sai Allah ya tamar musaka.
wallahi haka yake.
Ballantana annabi ya ba mu kilinar zunubi. Yanzu malam ya kawo aka ce ayat da wa natajawazu, ko.
Mm.
Wa natajawazu. Malam bai fassara mana ba. Wa nata an yi tajawuzin sayyi'ar ma. Ya lalata. Ya lalata. Aka kira allazina asrafu ala anfusihim, aka ce musu me? La taqna'u min rahmatillah inna Allah bi ko wannan muka samu ƙarƙashin annabi ba kula da iyalinsa.
Min rahmat ya gafiru. Haka yake cika annabi.
In zunubin ya taba sama a hadisin da barani kace astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai, an goge ko ka gudu daga gun yaki, in ji annabi.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba ne? To ku yan aji biyu ma wallahi ba goge zunubin ake musu ba.
La ilaha illallah.
Ba goge shi ake ba.
Subhanallah.
Idan tuba ya kai tuba a sharaɗin ka na almajirin manzo Allah, to fa ulaika yubaddilullahu.
La ilaha illallah. La ilaha.
Ko ba Qur'ani ba ne?
Imana. Imana.
Fa ulaika yubaddil, saboda almajirin manzo Allah ne kai, sai a ƙirga zunuban duka sai a maida su from negative angle sai su da positive angle, saboda kai almajirin manzo Allah ne.
Subhanallah. Eh. La ilaha.
Allah ya saka wa manzo Allah da alkhairi.
Amin jika annabi.
Mu a gurin mu kallon da muke wa manzon Allah, yadda Shehu ya nuna mana, ya ce fa hu sifatu wasmun,
Eh mana. La ilaha.
fa hu sifatu wasmun wa zatun wa qaiba.
La ilaha illallah.
Wannan kallon muke wa manzo Allah.
Subhanallah.
Fa hu sifatu wasmun wa zatun wa ghaibaha. Ba sharadin shuguluhum billahi da abad ba ne aw sifatin aw to duka gama zagayen dawo nan gon fa hu sifatun wasmun wa zatun.
Eh. Wasu. Baha.
Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, ya ba mu albarkar iyalan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin jika annabi.
Allah ya hana mu saba manzo Allah cikin haƙƙin sahabbansa.
Amin.
Allah ya hana mu saba manzo Allah cikin haƙƙin iyalansa.
Amin jika annabi.
Allah ya ba mu ikon ba kowa haƙƙinsa irin yadda annabi ya bashi.
Amin.
Ko ba haka ba ne? Fatima dai kun san an zo magana aure. Ko ba haka ba ne? Kayya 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 sai annabi ya hau munbari. Ba ina nufin haramta abin da Allah ya halatta ba. Ko ba haka ba ne? Sai dai Fatima ita tsoka ta ce duk abin da ya cutar da ita zai cutar da ni a sakota. Inda za a auri wata. Ita fardiya ce. Ko ba haka ba ne? Annabi fardu ne a muƙaminsa. Ita fardiya ce a muƙaminsa. Allahu fardu ne a muƙaminsa. Su kaɗai ne ba su da sharikai.
Subhanallah.
Ko ba haka ba ne? Dan kaga shewa ya gaya mana ko? Yamamtu Rasulullahi da al-muqaddas an niddi wal abdadi aslan mu'assasa. Wata rigima ce fa shewa ya warware duk ba sani ba.
Subhanallah.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu.
Eh. Eh mana.
Sai muka aka yi ta rigima.
Subhanallah.
Ai tasbihi ya koma kan Allah, shi wace a kai ba ku gane ba.
La ilaha illallah.
Ka je dai ka gurin malamai su gaya maka ya ake tasbihi a haƙƙin manzo Allah. Shi za ya ce to ya mamta Rasulullahi da al-muqaddasa an niddi wal abdadi aslan Shehu Ibrahim. Ce fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidun falastu usannihi ولم أك أجمع فهو مصطفى خير الخلائق أحمد في قطره عنده القلب يخشع.
Subhanallah. Eh. La ilaha.
Mutane su yi haƙuri, dole in an zo maulidi ba a kira shehu.
Dole.
Wallahi su yi haƙuri,
Ko ba a so.
wallahi su yi haƙuri. Ni mamaki nake ka sa falafalai ma wai ka ce ba za a kira shehu ba. Ko ba a kira shehu ba, in ka sa falafalai shehu ake kira, sai dai ka kirkiro naka format din.
Shi ne ya zo.
Ko ba haka ba ne ba? Tunda dai shehu ne ya asasa irin wannan abun. Ku yi haƙuri, dole a kira shehu. Mu ba abin da shehu ya koya mana sai san annabi da iyalan gidansa da sahabbai.
Hop.
Ko salamun ala zaujil batul wa zauji. Ka ji larabci, zauji namiji, zauji mace, ko ba a saba ba.
Subhanallah.
Subhanallah.
Amin. Subhanallah.
Salamun ala zaujil batul wa zauji.
Wa zauji. Subhanallah.
Salamun ala taha Salamun ala qasam takhiztu madihil Hashim ad-dahr li qifam.
Subhanallah.
Ala fazkur Siddiq sani habibina faqad anfaqal amwal amma an fusa duk su Bilal sai na Abubakar ya yantar da su. Wa harwil ila zikr siraji malazina waza mallam annabi ya tsarkake shi. Wa sallis bi zunnurai Uthman madihan faqad baddada al amwal billah ya rabar da dukiyar dan Allah wa hibbi wazir al badr. Daga sarki sai wa?
Sai waziri.
Wa hibbi wazir al badr babi ulumihi aliyin abi sibtain laital muqallisa a wani gurin wasayyiduhum laysul kata'ibi sinwahu aliyin abi sibtain saifi al-mu'annadu. A Konakiriya ya ce kuma fi tilkan lailati qad atani najla Abi Talib zul ihsani qad surra bi aidan aidu wa qad surra nasrun min Allah wa fatuhun yaqribu.
Subhanallah. Subhanallah.
Rumuzin sufanci haƙƙin Ali ne wannan. Ko ba ka bane? Da ma'arifa yanzu malam ya kuma so masa wani baitoci da yake ga wani ko a gurinsa kake jin wannan. Annabi ya naɗa kowa ya bashi mukaminsa. Ko ba haka bane? Sahabbai sun so manzon Allah. Akwai wanda aka kama shi, Abu Sufyan ya leƙo tsakar dare ya ce gashi mun ɗaure ka za mu kashe ka. Ga kuma ya faɗi sunan ko ni sai in ce Sayyidina Muhammad. Yana can a ɗakin shi da matansa, ya kake ji in shi ne a nan kai ne a can?
La ilaha.
Ko? Yayi kuwa tofa man yau. Ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah, gani nan za ku kashe ni a nan, amma wallahi kaya ban so ta tsiri manzon Allah a ɗakinsa.
La ilaha. La ilaha. Allah. Ya Rasulullah.
Ya aka yi da Ummu Umara a Uhudu? Abu ya rikice ta ga ba zai fayi ba, ta naɗa fuska ta hau. Annabi ce mata ke tabi ta buge.
Subhanallah.
Ko ba ga wani? Tabi ta buge. Mai hadisi ya ce annabi ya ce mata wallahi yau kin fi fulani da fulani.
La ilaha illallah.
Wani ya lallabo ya lafta mata sara ta sako dokin, amma kan ta zo ƙasa cewa take ku kula mun da Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Ha, wannan aƙidar ba za mu iya ta.
Ya Rasulullah.
Sai da Fatimatu Zahara da annabi ya wafati ba ta da wani aikin yi ba kuka ba. Kullum tana kabarin. In ka ga yadda take jika gefen kabarin tana zagayawa, hawaye sai ya jika gurin, kowa ya zo sai ya gani. Me take cewa? Ma za alaman shan maturbatu Ahmadin Allah ya shimmu madar zamanin gawaliya. Ta ce subbat alayya masa'iban law annaha subbat alal ayyami ko sirna ko sirna layali. Saboda haka yan uwa, rikici ya faɗo mana gaskiya, amma Allah ya saita al'ummar Annabi Muhammad su zama irin yadda annabi yake so su kuma gansu. Yanzu matsayin da muke ciki kawai in ana zancen sahabu sai a ji kawai kaman ba alu, ko kuma in ana zancen alu sai a ji kawai kamar sahabu ake makishiya. Wannan bala'i ne, wannan bala'i ne. Sai da Fatima tana da yancin a faɗe ta daga ƙasa har sama, ko ba haka bane? Saboda yar waye? Man arafaha faqad arafaha wa man lam ya'rifha fa hiya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hiya bad'atun minni, hiya qalbi bal hiya ruhi.
Subhanallah.
Ban ga abu mai tsarkin da ya kai ruhin annabi Kowa ya shiga hankalinsa.
Babu.
Idza kana yawmul qiyamah jama'al awwalina wal akhirin, an tara mutan farko da ƙarshe, fanada munadin fi badin al'arshi, sai mai kira ya kira ta cin al'arshi, ya a ahal mashar, kowa ya rufe idansa. Kudu absarakum wa nakkisu ru'usakum fa inna Fatima bintu Muhammadin tamuru ala salam. Lallai idan mu anan kuma a ɗaya ɓangaren za mu ci moriyar ma'iyyar soyayyarmu da annabi, to su Abubakar ne a haƙu, ko ba gaba ne? Su Umar ne a haƙu, Usmanu kuma ya sai biyar a ko Da kaji kai wato Shehu saboda ƙwarewa ya maulana. To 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 to, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Baba ya ce an kira shi, ni ma an kira ni to. Dan ni an bani mintuna dama, minti 20 aka ce na yi. Eh, na haura. To Allah ya bar mu da Annabi Muhammad. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar mu da manzan Allah. Kada Allah ya raba tsakaninmu da Annabi ta kowane ɓangare. Duk abin da ya raɓi manzan Allah, Allah ya ba mu ikon ba shi haƙƙinsa. Kuma a irin yadda shari'a ta ce a ba da haƙƙin. An fahimce ni? Saboda mu daina ji a zukatanmu in ana zancen Ahli Baiti kamar kishiya ake mashi sahabbai, ko ana zancen sahabbai kamar kishiya ake masharifai. Wannan sai mun yaƙi a kai sosai, ko ba haka ba ne? Alu baitin nabi tibtum fadabal maduli fikum wa dabar risa'u salli ya rabbana wa salli ala man rahmatun wa shifa'u. Sudtum an-nas bit-tuqa wa siwakum sawwadatuhu al-bayda'u was-safara'u.
يا ربنا
وسلم على من وللخلق رحمة
وشفاء.
أنا حسان مديكم
وسلم على من
وللخلق رحمة To kun ji mazhabar magabata.
وشفاء. Haka take.
Ko ba haka ba ne? Shehu Tijjani an tambaye shi cikin Jawahirul Ma'ani akan hadisin gurasa da nama, ya ce kai ku tsaya ga muku gaskiya. Kashifai sun haɗu min ɗariƙatul kashfi la min ɗariƙatul sadi ala anna Fatimatu adrakat min ba'di abiya martabatul qutbaniyatul uzma. Fa idza kana al-amru hakaza fala nisbatu bayna Fatima wa ahadin min an-nisa'i fil alam. Yace ban faɗa da kaina ba, Maliku na ji ya ce, amma ana fala ufaddilu ahadan ala bid'atin nabi. Yana nan a cikin fasalin sani. Shehu Tijjani ne ya faɗa. Mai ya kutati kuma ya kawo ko? A Tijjaniya auren sharifiya ma garari ne. A ai gashi nan a cikin fasalin abin da mai ya kuta mai Duratul Kharida yayi bayani mai gamsarwa. Duk Shehu Tijjani ka ji wa'annan baitukan da na ja muku na Hamziya da ya zo sharhi me yake faɗa? Ko? To a ƙarshe ga abin da zan rufe muku da shi. Kowa sai ya himma. Shehu Tijjani ya kawo hadisi a cikin sharhin da yawa Hamziya ko? Ya ce Annabi ya ce wata ran da ya shiga gidan Nana Fatima, ya ga Hassan da Husaini da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali yana bacci. Ya ce to man ahabba hazaini, wanda yake son biyun nan ko wanda ya so biyun nan, wa abahuma da babansu, wa ummuhuma da babansu, ummahuma, kana ma'i fi darajati yawmal qiyama. Ni dai wannan abun ya karar da ni, ban ga abin da zan yi da ya kani wannan mukamin ba. In kai ka ji ba za ka yi ba, Allah kiyaye hanya.
Yi mana.
Assalamu alaikum. Ni dai ina son Ali.
Haka yake jika annabi. Kuma muna ƙaunar
So na da Ali kuma bai sa, saboda ina kallon Ali da Abubakar.
Eh mana.
Saboda ina je ina son Ali to ba halin raina Abubakar.
Dole.
Ko ba haka ba ne? Kuma ni ina bin Ali. Ina bin Nana Fatima. Ina son ta. Ina gaya muku ne don ku shaida. Dan ina nan ko ina mutuwa an ganni a mukamin Annabi Muhammad. Ina son Hassan, ina son Husaini. Hassan ko Husaini baka ci sun raina sai na Abubakar ba. Ko? Baka ci sun raina sai na Umar ba. Kuma zala ya riko Hassan wata ran Husaini ya tsaya da shi gaban sahabbai ce wanda duk wannan yayi kuka sanadinsa sai ya shiga wuta. Shehu ya ce walaiti ya kasir ɗaini. Idlaini walaiti ya kasiddiq. Laiti kaja afari.
Eh mana.
Aka tsayar da sallar duka dan wasa. Subhanallahi, nan sallah nan wasa. Aka tsayar da sallah saboda me?
Saboda wasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.